Ubangiji ta'ala yana da ikon da zai iya halakar da duniyar nan cikin kiftawa ido. Saboda wannan ambaliyar, wannan ruwan, kuma dukkanin umarnin komai yana hannun Allah. Ku kalli yadda Allah ke juya ruwa, ita ƙasar kaɗan kanta Allah yake ba ta umarni, ya ba sama ƙasa umarni ta ɓuɓɓugo da ruwa, ya ba ƙasa umarni ta ɓuɓɓugo da ruwa, ya ba sama umarni ta ɓuɓɓugo da ruwa. Lokacin da ya gama hukunci komai da komai, sai ce: "Ya ardu wa ya sama, ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama aqli." Nan take ba su umarni, ya ke sama, sai da ruwa, kif ta tsaya. Ya ardu bla'i ma'aki, ke ma ƙasa ki tsoce ruwanki, ki daina ɓuɓɓugo. Duk suka tsayar gaba ɗaya. Wannan ocean da muke gani, ruwan teku da suke a yanzu, dukkanin suna daga cikin ragowar ruwan wancan ruwan. Ƙasar ce ke tsotsewa, tana tsotse ruwan, tana tsotse ruwan, har abin da ya bayyana yanzu, tudunnan da suka bayyana a yau, wanda su ne bature yake cewa menene ne cinq continents ko, abin da ya bayyana na sauran ƙasashen duk ruwa ne suka zagaye su gaba ɗaya. Kun ga wannan yana nuna Allah in ya ga dama zai iya cewa ruwa su dawo, ko ruwan tekun da suke a yau a duniyar nan, in Allah ya bada umarni sun iya su lulluɓe ƙasar, amma bai yi ba. Don ku gane wannan yana daga izina, Allah maɗaukaki sarki yana ne lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kissanta musu wannan kissa cewa wannan bai gagari Allah ba. In ya ga dama zai iya halakar da al'umma da ruwa, ya halakar da su da iska, ya halakar da su da tsawa. Duk wannan misali ne da Allah yake bayarwa, kuma babu misalin da muke faruwa da babu wanda ba magani. Za a yi mana ruwan sama, a yi mana ambaliya, amma bata mamaye duniya duka gaba da ba. Wanda ga Annabi Nuhu, shi gaba ɗaya duka al'ummarsa. Ga Adawa, Ubangiji ta ala ya halakar da su da iska. Yau in guguwa ta taso, irin iska nan da ake, za ka ga duk mun riƙe gaba ɗaya. To su Adawa lokacin su duk duniya su gaba ɗaya aka halaka. Ga Samudawa, su kuma tartsatsi, tsawa, Ubangiji ta ala ya halakar da su. Daban-daban, al'ummu daban-daban, yadda Allah Maɗaukaki sarki ke halakar da su. Ga Fir'auna da ya nuna shi ya isa, aka nuna mai taku, aka ɗanɗana mishi tarko. Annabi Musa ya buɗe mai teku, ya zo ya shiga ciki. Allah ya ce muka halakar da su, wa akhadnahu wa fil yam, muka kama shi a cikin ruwa, muka halakar da shi. Duk wannan Allah Maɗaukakin sarki yana nuna da wannan ababen aka halakar da al'ummar da suka gabata, kuma babu wanda ba magani. Wasu an halakar da su da girgizar ƙasa, da girgizar ƙasa. Wasu aka kifar da su, irin al'umma Annabi Lutu alaihi salam, kifar da su aka da girgizar ƙasa ta girgiza, aka kifar da su gaba ɗaya. To duk wannan Allah maɗaukaki sarki yana nuna mana ne dan mu astu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagari Allah ba, yana iya yi, amma bai yi mana ba. Allah shi samu dace.